To in Allah ya da ni kom, ni insha Allah kakan nan na yi zakata ta farko sai na aiko maka da ita insha Allah.
Sannan zuwa.
Wayo Allah. Yawwa, a kai. Yaushe ka ne?
Wallahi.
Wayo Allah.
Ɗazu ɗazun nan na sauka.
Ikon Allah. An sha binni.
Wallahi Allah. Wallahi.
Wato ku da yake ku yan binni ne, kuna can kuna kallon motoci.
Wallahi.
Ah, to mu mu da yake mu anan.
Wallahi
Ya za mu yi?
Aka bari wata
Ce majalisar ba kowa sai kai kadai.
Wallahi sai ni kadai.
Ai ka san da yake damuna ce, damuna kowa yana gona. Wallahi Allah.
Ni ma abin da na kawo kenan.
Wallahi.
Duk kun tafi gona.
Wallahi muna gona. Yanzu ma na biyo ta gewaya ne ta gonar wannan ya naga tasa ta yi kamfa. Shine nake cewa in Allah da idan na girbe ta yan zakar da zan fitar yan bashi.
To shi ka kyauta.
Eh. Wallahi kuwa.
Ka kyauta ta haka ake.
Eh.
Allah ƙara arziki.
Amin ga.
Salamu alaikum.
A kai ma bala ma bala.
Abokina Tanko.
Kai.
Wannan balar rijiya duk gona ce haka?
Wallahi kai gona fa kake magana. Yo kai amma wallahi kana ban mamaki. To ni gona da ka gani ai na ga dama nake zuwa.
Ai ku ba ka ci tuwo ba.
Ha ya.
Wannan zahiri oga.
Ga yamar dai. Ai mu da ka gan mu nan gona sai na ga dama nake zuwa. Kai. A a.
To wa zai daka ta taku?
Ai gona da ka ganni nan sai na ga dama sai na zaɓi ra'ayina sannan na je.
Wa zai daka ta taku? Tunda ɗan Lami ya riga ya tsaya maka.
In ban da ku sa'idina ne, sa'idinawa ana ruwa kuna kirgawa. Kafin ya tsaya min aini na tsaya mas. Haba da Allah, wannan sa'idina ne wallahi. Haba da Allah. Haba.
Kwarai kuwa oga, wa'annan 'yan sa idon ka ne, Allah ya ma arziki suna sa ma ido.
To, ta Allah ba taku ba. Wallahi. Allah na tuba ka.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum salam. Malam malami.
Mambala.
Ya garkoki.
Alhamdulillah.
An shigo?
Ai Allah ya nufa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Allah mun gode maka.
Oga ma bai baka hannu ba sai ni zan baka. So kake in zama maci amana irin ka?
Gaya dai. Gaya dai.
Wai kai Tanko, me yasa ana baka hannu kana kau da kai?
Wa kenan? To, ban da abin ka ni ban san ma wani ya zo ba. Wannan ni tsakanina da wannan. Idan sai dai ko in binne shi ko ya binne ni.
Wallahi ƙwarai kuwa.
Ha?
Kwarai kuwa.
Ta amana cin amana wasa ne? Ha ba dalla. Ha ba. Ina wane mutum in cin amanan mutum Allah na fi karfinsa. Sai dai mutum ya yi kare. Allah na
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu ku da hutawa.
Yawa sannun alaja.
Tanko?
Mun yake tsayar ta manna hango abun nan ko? Eh?
Na je gida an ce baka nan ne.
Eh naji sai aka yaya.
Ina son kuɗi na ne zan tafi kasuwa.
To sai aka yaya kenan. Ni na ga miki kuɗin nan sai ki tsayar ta mun ko yanzu saboda tonan silili da cin mutunci ki rasa inda zaki same ni sai a majalisa saboda ku kun zo Kano kun waye ko saboda ran mutunci kun zo an baro can inda ake cin wahala an zo nan Kano ana cin daɗi an koyi Hausa. Me yasa ba ku da mutunci ne?
Dama na ce ba zan kuma baki bashi ba.
To ba za biya ba. Za ki zo ki ɗauke ni. Za ki zo ki ɗauke ni. Tun da baki da mutunci. Nan ba kuka taso tun daga can kudu kuka taho. Kai inna lillahi. Ke ba kai. Nan ba kika zo aka samu aramomin Kano. Aka zo aka taimaka aka musuluntar da ku. Tuba biyar banza kawai. An zage ka. Kai wallahi kai wallahi kai wallahi Allah. Kai. Wayo Allah. Kai. Na haƙura, na haƙura.
Ba zai yiwu ba. Tunda ka jira ni a waje ina zuwa. Ka ji dan kundalo wallahi bari ma dan je. Saboda ina Jamila? Jamila? Dan haka ba tun saboda na san na ajiye fatanya ta a waje. Saboda na san in na shigo Allah ya kisa zan yi rafka miki ita wallahi. Ha? Jamila!
Gani mai gida. Gani.
Saboda ke baki da mutunci. Baki da mutunci, baki san inna yake ba. Wannan yar bayarabiyar ta zo shine kar ta sake shigo min gida. Duk inna la ilaha illallah. A rasa inda za a tona min silili sai a majalisa. To wallahi duk sanda bayarabiyar nan ta zo, Allah sai ranki ya ɓaci. Bar ganin ki kullu babbiyar nan, Allah sama zan da ke ajiya kas. Haba da Allah. Duk sanda ta sake zuwa Allah sai ranki ya ɓaci. Zaki ni ba ruwana da wani fankan fankan ɗinki wallahi. Wallahi sama zan da ke dawo da ke kar.
Haba mai gida, ka yi haƙuri.
Ɗaki zan shige, Allah baki isa ba.
Ka yi haƙuri mana.
Haƙuri ki ɗin banza, haƙuri ki ɗin wafi. Ni ke gaya min wani haƙuri? Wallahi kina sake Allah bal zan da ke. Wallahi sai in bal da ke Allah. Me ya shafan?
Matar Bahaushe mai ban kashi.
Wannan na nawa kuma haƙuri na nawa? An ce da kuturu Allah ya la'ance ka, ya ce ni so nawa kuma? Saboda Allah na nawa kuma? Saboda Allah bari in shiga ɗaki. Ɗin me? Ɗin me? Ɗin kar ki sake mun magana Allah.
Ka san batun safe da ka fita haka ka bar mu ba abin da muka ci.
Ba za a ci din ba, an ƙi a ci din. Ba za a ci ba. Baki, murtala murtala abi na baki. Na ce ki ajiye min naira 15. Tana ina? Ina naira 15 ita? Ina 15 ɗin? Kai ki gaya min inda take.
Kuɗin ka ma suna can 15 ɗin, amma yara sun ɗauki naira 5, saura naira 10.
Ayya, wallahi ke suka ɗaukowa. To tunda an yi haka, ai a dama ni a lissafa nake. A lissafa nake. Wayo Allah, na ɗauko wannan. Yawwa, to kina ji na? Ai, riƙe, riƙe mana. Riƙe, riƙe. Ba ki riƙe ba? Au, to, ki riƙe. Wallahi, kai. Inna lillahi, ina ma baki karɓa ba. Wallahi da kin wa kanki. To ga gyaɗa. Sai ki siyo wannan yan fan 10. Ki siyo garin kwaki. Waccan ku fan 5 ɗin, ki siyo sukari. Sai ki haɗa da wannan yan kwanan ne gyaɗa kuma duk da haka ma ba zan ba. Ke? Au, to, ashe ana so. To, sai ki haɗa ki kwaɗan baka. Wallahi, kan ma in so ma da ake ce wai baki ƙoshi ba, Allah ba zai yiwu ba. Na shiga ɗaki. Ki ɗaya, dala ki ɗebo min shanyan nan. Ki ɗauko min ita da Allah.
Gidan Bahaushe mai ban haushi, matar Bahaushe mai ban kashi, tawakkali yankin imani. Gidan Bahaushe mai ban haushi, matar Bahaushe mai ban kashi, tawakkali yankin imani. Gidan Bahaushe mai ban haushi, matar Bahaushe mai ban kashi, tawakkali yankin imani, tawakkali yankin imani. Kame biɗar biyar za ka san goma, amma idan a zuciya haƙuri ya zauna, ba lallai ba ne ba. Yadda ka so za ka samu. Gidan Bahaushe.
Inna yake ba. Wannan yar bayarabiyar ta zo shine kar ta sake shigo min gida.
Okay, Jimala.
Fukar wofi. Ina ruwanki da mijina? Da Allah.
Budurwar Aljani, labari mai ban mamaki, rigima, soyayya da aljani. Sabon series mai ɗauke da turka-turka ta zamani wanda ba taɓa yin irinsa ba.
Wani firera na fasa banza.
La. Ni har ma ka bani.
Ko kuma a wani gurin mutane sun toka kai mai naushi a haɗa faɗa. Yawwa, ban baka labari ba. Akwai wani ɗan
Gidan Bahaushe.
To, Baba Shitu.
Mai ban haushi, matar Bahaushe.
Baba Shitu kuma?
Eh. Kanin ubana ba ko kanin uwata da ya zo ya gayan gaskiya. Hir wallahi hir, dakata haka kuskura dan mare mutunci me ta tsare maka a gari ba za ka bani guri ka ba mun guri.
Yarinya, me kike a nan gurin? A'a, fure da dan dai na san.
Waya Allah, jama'a ku taimaka.
Tawakkali yankin imani. Gidan Bahaushe mai ban haushi, matar Bahaushe mai ban kashi, tawakkali
Warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda kuka sani, Baitul Arus gyaran jikin amare mata duk ba wanda ba ma gyaran jiki. Kamar yadda kuka sani, wannan kaji
Game biɗar biyar za ka san goma, amma idan a zuciya haƙuri ya zauna.
Sannan akwai halud, muna da halud, Muna da turaren gashi, muna
Yadda ka so za ka samu. Gidan Gidan Bahaushe.
Sannan muna da Muna da kayan gyaran jiki, muna sai da bona da farin humra, ga sandal flex, sandal balls, akwai marshi, akwai set na amare da ake haɗa musu. Kamar yadda kuka gani, wayannan set ne na amare. Wannan ma set ne na uwar gida ma za ta yi amfani da shi, ba wai dole sai amarya ba. Wannan ma set ne na amarya. Sannan muna sai da bona nan kamar yadda kuka gani, muna sai da oils na shafa ma a jiki, da wanda ake sawa ƙasan mara, da wanda ake sa shi da. Sannan muna da manyan turaruka na gida kamar yadda kuka gani, ga su nan. Muna da iri, muna da sandalflex, muna da halut, muna da duk, muna da sandal, original sandal, muna da marshush. Baitul Arus guri ne na gyaran jiki. Muna gyara jikin amarya ta yi kyau, ta yi haske. Tana so za a mata turaren gashi, muna steaming gashi, gashin ke ƙanshi, sannan ko ina za ki iya shiga. Sannan muna sai da sabulun gyaran jiki kamar su Halta soap, kamar yadda kuka gani, muna da Halta soap, Halta cream. Sannan muna da turarukan gida, normal dilka da za ki dinga amfani da shi a jikinki. Muna da kayan mata kamar su zuma daka, muna da gumba, sannan muna da na inserting da mata suke yin amfani da shi, magunguna na sanyi iri-iri. Muna number 27 opposite National Orthopedic Hospital, Kano, Nigeria. Muna sai da kaya, muna gyaran jiki wanda ya kama na kwana ɗaya, kwana 2, sati ɗaya, sati 2. Muna da humra na attraction kamar yadda kuka gani. Ga shi nan, muna da humra for attraction, muna da farar humra wanda zaki use da shi dan bedsheet ɗinki fari ne, sai ki use da farar nan. Idan bedsheet ɗinki baki ne, sai ki use da wannan bakin saboda kai yayi stain. So ga su nan kuma wanda na yayyafawa ne akan bedsheet. Muna da ƙananan su da manyan su. Gwarzo Baitul Arus, muna da kayayyakin mata iri-iri, gyaran jiki, gyaran fuska, gyaran ko ina kina so za a mai da sanda yarinya insha Allah. Kamar yadda kuka gani, wannan shine dukhan, shine mace za ta shiga ta rufe jikinta da shi, ya dinga turara mata jikinta a gaba ɗaya jikinta. Ɗayan kuma za a yi steaming ɗin gashin ki, za a turara miki gashi, sannan za a sa miki oils na ƙanshi. Shi kuma wanda za ki daɗe a kai ki kamar 30 minutes kina kai, yayi steaming jikinki sosai. Idan kika tashi, wannan special sirri ne, wannan shine kat gyaran jiki ke dukkan kenan.
Mata, idan kika haihu za ki iya zuwa ki, in za ki aure za ki iya zuwa ki, kuma macen da ta yi aure ta fito za ta ƙara yin wani aure za ta iya zuwa ta yi, saboda wannan yana gyara mace sosai, shine kindikai. Sannan za a turara miki gashin ki ne, bacin kin yi kindikai sai a dukan, sai a turara miki gashin ki, a steaming gashin ki, a sa miki oils, duk wanda yake da attraction insha Allah. Da ba sa jin Hausa, muna da yaren da za mu ku bayani domin ku fahimce shi, yare kala-kala da kuke buƙata sai.
Amal Iman.
Ina so a ci gaba da kulawa, a kula da su tamkar yadda kike ina nan, ba na nan ma kuma ki kamar ina nan.
Amma abin da ya kamata ka gane shi ne, duk wanda ya wahala kamar ta, ko da mahaukaci ne, dole ne a nema mashi maganin ƙarfin jiki.
Inna lillahi. A'a dokta, ka ai saurin bata maganin sa hanzari. A bari a fahimci ciwon ta kawai.
Ya sunan mara lafiya?
Wallahi dokta, ban san sunan ta ba.
Sunanki na gaskiya wanda iyayenki suka saka miki shi nake tambaya.
Waye ya gaya maka cewa ina da iyaye?
Amal Iman.
Kina ta ƙoƙari, sai dai kuma kin kasa cimma nasara.
Ina ma a ce ajalinka zai cimma rayuwarka tun kan wa'adin kai.
Dokta, ya kake gani? Akwai yiwuwar ceto rayuwar wannan yarinya kuwa?
Amal Iman.
Mahaukaci. Idan ba mahaukaci ba, waye ki ƙoƙarin zuwa zana'idar wanda bai sheta ya ba?
Ke, biki san da ake magana ba.
Dokta, idan haka ne kenan akwai matsala.
Akan me kake magana kenan?
Iman ke.
A ido ko baya ci yana iya gane abin da cikin shi ke iya ɗauka.
Kaga kiya farauta, kunkuru na neman ya tsere na kare.
Mu ɗauki abin a matsayin kadar da haka Allah ya so.
Amin. Amin. Sa'idar kisan nawa.
Anya mutane suna neman aljanna a wannan duniya kuwa?
Gaskiya ne, idan mage ta makance, bera ma zai iya wasa da gashin bakinta.
Allah ne baki lafiya.
Kai nake saurare, faɗi maganarka, domin ni ma ina da tawa magana.
Amal Iman.
Duk sunan da ka gaya maka daɗi ka kiraye ni da shi.
Wannan shiri da kuke gani mai dogon zango ne zai dinga zo muku a ƙarƙashin kamfanin RGN Production Jamhuriyar Niger, wanda maɗaukin nauyinsa cewa da Rabilu Balasani ya riƙe muku kan maciji domin ba ku damar yin wasa da wutsiya. Haka kuma marubucin shirin shine da ya ba da umarninsa, wato Basiru Garba Maiki mai hangen nesa. Shi dai wannan shiri za ku dinga kallon shi a YouTube channel ɗinmu mai suna Janet TV. Ku ba mu lokacin ku, mu kuma za mu ba ku damar mu.